Wannan addu'a sanda manzon Allah ya rantse, manzon Allah ya ce dukkan wanda ya roki Allah da wannan addu'ar, to Allah zai biya masa bukatunsa, bukatunsa na alheri na duniya da lahira. Manzon Allah sun da ya rantse da Allah mai gaskiya abun gaskatawa ce duk wanda ya roki Allah da waɗannan kalmomin, to Allah zai amsa masa, Allah zai biya masa bukatunsa, sanda manzon Allah ya rantse. Wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin wato Sahihu Sunanu Tirmidhi. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum yana addu'a, yana maimaita waɗannan kalmomin, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Bari han sake maimaita maka. Wata rana manzon Allah ya ji wani mutum yana roƙon Allah da waɗannan kalmomin, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Bari han maimaita ma na ƙarshe: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Manzon Allah da ya ji wannan mutumin yana roƙon Allah da waɗannan kalmomin, take manzon Allah ya rantsuwa. Manzon Allah ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi." Manzon Allah ya ce: "Na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, wannan mutumin haƙiƙa ya roƙi Allah bismihil azam, ya roƙi Allah da sunansa mafi girma, wanda idza du'iya bihi ajaba, idan aka kira Allah da wannan sunar nasa, to Allah yana amsawa. Wa idza su'ila bihi a'ta, sannan idan aka roƙi Allah da wannan sunar nasa, Allah maɗaukakin sarki yana ba mutum abun da ya roƙa." La ilaha illallah. Bari ka ji fassarar wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka wannan buƙatar nawa, bi anni ashhadu annaka anta Allah, saboda ya Allah na shaida kai Allah ne, la ilaha illa anta, ba abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, al-ahadu as-samadu, ya Allah kai ne wanda kake tilo, al-ahad wanda kake tilo baka da tamka, as-samadu, ya Allah kai ne wanda bayi suke nufata da bukatunsu, ya Allah ka biya musu bukatun nasu, allazi lam yalid wa lam yulad, Allah kai ne wanda wato baka haifu ba ya Allah, baka da mata, baka da ɗa, sannan ya Allah kai ba haife ka ba, baka da mahaifi ya Allah, baka da mahaifiya, kai kaɗai haka kake tilo ya Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, sannan ya Allah baka da wani tamka, ba wani wanda yake aiki irin naka ya Allah. Ai kaga wannan addu'ar yabo ne ga Allah. Dama manzon Allah ce dukkan wanda zai roki Allah wani abu, idan ya yabi Allah, to Allah ta'ala zai biya masa bukatun nasa. Allah yana son yabo. To kaga wannan addu'ar yabo ne ga Allah. Rantsuwa manzon Allah ya ce inda ka roki Allah da wa'annan kalmomin, to Allah zai biya maka dukkan bukatunka na alheri. Don haka yan uwa, mu haddace wannan addu'ar, mu ta roƙon Allah da wannan addu'ar. Ina fata Ubangiji Allah biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.